Allah dai yana gani abin da kai ba daɗi. Ga ƙudiri na. Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarinka yana da ɗamuni. Ƙudiri na. Allah ma yana gani abin da kai bai yi ba. Ga ƙudiri na. Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarinka yana da ɗamuni. Ƙudiri na.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
A yanzu a birnin Kano, a titin Zoo Road, gidan ɗan Asabe, mun buɗe muku wajen abinci sabo.
Muna sai da nau'ikan abinci kala-kala.
Akwai fried rice, akwai white rice, akwai jollof rice.
Kama daga tuwon shinkafa, tuwon semovita, sannan tuwon alkama.
Sannan muna sai da ɗan wake, shinkafa da wake.
Akwai masa, sannan akwai sinasir, akwai funkasu.
Kunun gyaɗa da alala.
Akwai farfesun kaza, akwai kuma farfesun kayan ciki, akwai farfesun rago, akwai farfesun cowlek, sannan akwai farfesun cowtail.
Sannan akwai farfesun kifi a wannan katafaren restaurant ɗin namu.
Akwai chips da kwai, sannan akwai chips da kaza, akwai doya da kwai, sannan akwai doya da kaza.
Ga kunun aya da zoɓo ga tamarin.
Akwai mixed fruit.
Da sauransu.
Akwai nau'ikan shayi kala-kala, akwai green tea, akwai arabian, sannan akwai goruba, akwai zoɓo. Ina mutanen Singa, ina mutanen Kantin Kwari, ina mutanen Wafa, ina al'ummar da suke kasuwannin Kano gaba ɗaya. Duk mutumin da yake buƙatar abinci.
Ga duk wanda yake buƙatar delivery, za a iya kawo maka a duk inda kake.
Muna jiran ku, ku zo ku taɓa ku ji.
Albishirinku abokan sana'a ta 'yan fim.
Duk mutumin da zai fita aikin shi na fim, za mu iya kawo mai abinci a duk inda yake, duk inda yake so, domin muna delivery. Delivery ɗin nan da muke yi, muna iya kawo abinci a duk inda ake buƙata. Taken Zabuja Restaurant, nagarta, jin daɗinku da kuma aminci, a ci daɗi lafiya. Wallahi.
Barka da safe, Daddy.
Musa.
Na'am, Daddy.
Abin da ya sa ce ka zo gidan gona ka same ni.
Ka ce mai, Daddy?
Abin da ya sa na ce ka zo gidan gona ka same ni.
Ina ji, Daddy.
'Yan sanda sun fara sa mani ido. Duk shiga da fice na idon su na kai.
'Yan sanda kuma?
Shi yasa ba wanda ya san wannan gidan gona sai kai. Na ce ka zo ka same ni.
Kai, Daddy, gaskiya da matsala fa. Dole ne na san duk abin da zan yi, Daddy, domin ba na san damuwanka fa.
Don haka ka je, duk abin da ake ciki zan kira ka a wayan sanar da kai.
Shikenan, Daddy.
Yawwa.
Na gode.
Sannan magana ɗaya. Kar ka faɗa wani inda.
Haba Daddy, ba dan gaya ma kowa ba insha Allah.
Shikenan, ka je, zan nemi.
Na gode.
Ina ta kiran ka a waya, ka ƙi ɗaukar min waya. Ka san na ƙara kashe aure na saboda.
Wannan wace irin tambaya ce kike ma?
Kamanya.
Kin san shi so tsuntsu ne. Yakan iya tashi daga wancan bishiyan ya koma wancan.
Me kake nufi?
Ba zan iya auren ki ba. Sakamakon kin fi kowa sanin cewa na san ko ke wace ce. Don haka ki je ki nemi mijin auren ki. Ki je ki nemi wanda za ki aura. Idan kin gama tsayuwa.
Ya za ka man haka dan Allah? Me yasa za ka man haka?
Idan kin gama tsayuwa sai
Baffa, ya za ka man haka dan Allah? Ka kashe aure.
Amsan abin da ce ka je ka nemo mu.
Hai, Alhaji, na yi duk yadda zan yi, na baza yara ta ko'ina, amma abin yana ɗaure min kai. Har yanzu ba su bani amsan da nake so in ji ba.
Wannan maganar banza ce. Abin da nake so in ji, in ji cewa an kashe shi. Shi ne abin da nake so in ji kawai. Ba ka riƙa kawo maganar banza ba. Don haka abin da nake so, na ba ka awa 42. Duk inda yake in ji labarin cewa ya mutu.
Yawwa, biki faɗa min me yasa kuka rabu da Faisal ba?
Kana dai so na ƙarasa maka labarin ƙaninka Faisal kenan. To kai ma dama ina so na tambaye ka.
Ina jin ki.
Ya kuke da Faisal?
Faisal ɗan uwana ne na jini. Gaskiya ra'ayinmu ne kawai bai zo ɗaya ba, saboda ina son mahaifina fiye da kowa a duniyar nan. Wata rana na dawo gida kawai sai na ga mahaifinmu a kwance a cikin jini. Gaba ɗaya an mai duka. Sai na tambaye shi waye ya mai haka. Sai ya ce min Faisal ne ya mai haka. Tun daga wannan ranar ba ma shiri tsakanina da Faisal. Kin ji abin da ya shiga tsakanin da shi.
To fa, gaskiya ne, amma dai ni ina da yaƙinin cewa bai mutu ba. Amma zan yi ƙoƙari na haɗa ku da shi.
Gaskiya da na ji daɗi sosai, saboda ina da burin son kasancewa tare da su a cikin rayuwa. Yanzu ki faɗa min ta yaya aka yi kuka ci gaba da rayuwa da Faisal?
Kar ka damu, zan gaya maka, amma ba yanzu ba saboda ba lokaci.
Kawai dai ba kya so ki faɗa min.
Wallahi ba haka ba ne. Kar ka damu, zan gaya maka rayuwarmu da ya kasance tsakanina da Faisal.
Ok, to shikenan, ba damuwa.
Kyan ƙudiri, kar kai kana tuno da ranar ƙarshe.
A
Alhaji, wannan yarinya ya ta riga ta daɗe da mutuwa. Ta mutu?
Tabbas Alhaji, wannan ta riga ta mutu ai.
Alhaji ya kashe ta wallahi. Alhaji ya kashe ta.
A gaskiya kun yi sakaci.
Ana dole ne? To wallahi tallahi ka sani, duk abin da ya faru da wannan yarinyar, wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu da kai.
Haba Alhaji Ma'azu.
Wallahi idan na rasa masoyiyata, wallahi kotu ce za ta raba ni tare da kai.
Sunana Safiya.
Ka gaya wa ƙanwana na gode, yau kwana na 3 a asibiti, amma ta kasa zuwa ta duba ni. Gashi har an sallame ni na dawo gida, bata zo ta duba ni ba.
Amma dan Allah dan Annabi, kowaye ina irin ɗurayen gona ne haka?
Umma yawa. Yawa.
Yawa ya ce. Kin zo yin me a layin nan?
Na zo neman Habiba ne.
To ina so ka sani.
To ka sani, in dai kana so ka burge ni, ka bar wasiya lokacin da ka mutu a birne ka da AC da kuma talabijin din da ka sa a bangonka.
Da talaka da mahaukaci da dabba, ni duk abu ɗaya nake kallon su.
Muna gabatar muku da ingantaccen maganinmu na gargajiya sahihi na Sarki Mai Tala.
Assalamu alaikum. Abin da Allah ya sa na tara ku a wannan rana yau Monday, ina da wani alfarma da kuka min shi na maganin gargajiya wanda na gaje shi ne gurin mai gida. Na zo mu taru a tallata ma waɗanda Allah ya sa bai sani ba. Ina da magani na mace in ba ta da ruwan nono ta aihu a rasa yadda za a yi, ga maganin shi na hannun dama na. Kuma ina da mai magani na ciwon kansa wanda ike in ya kai shi asibiti an yanke ya dawo, ni akwai inda zan yi Allah da gashi maganin a hannun haguna. Saboda haka kuma ina da wani magani wanda zan ba mutum shi, shine gashi nan na hannuna nan, firgici ko babba ko yaro, in Allah da aka yi wannan magani za a dace. To sannan kuma ina da wani magani a nan, shi kuma wannan maganin na ake ganin shi ciki, shi kuma wannan magani idan mata irin masu al'adar nan ya murɗe su, ciwon mara da sauransu, to akwai ga maganin sanin Allah yadda. To saboda haka shi kuma wannan magani da kuga ina cewa zan tallata shi, wasu sun sani wasu ba sani ba, gado ne na wajen ma'aifina, ya rasu kuma ya bar mu wannan gado. Saboda haka jama'a, wanda bai sani bai sani, wanda ya sani kuma ya ma dan uwansa talle. Kuma ni gurin zama na samu naka, amma ainihin mai gidanmu ina nan a Ribasai, daidai Alfa Bello Ribasar, za a ce masa Alhaji Baba. In an zo nema na ko bana na a same shi, to an ganni. Kuma ina da sarauta a fada a gundumar Rahama, ƙasar Bauchi. Saboda haka in ma ba a same nan ba, to nan nake da zama.
Za ku iya samun mu adireshin mu kamar haka: a nan cikin garin Saminaka, 'yan gada-gada, Albabello, gidan Alhaji Baba, Ribasai, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar wayar mu kamar haka.
Kyan ƙudiri, kar kai kana tuno da ranar ƙarshe.
Ba duk irin duk maganganun da ake kawo ma a kaina, wallahi shi maƙiyana ne suke zagayowa su ke gaya ma maganganu a kaina. Amma tun kwanakin baya da kai mun faɗa ka ce na daina, na riga na daina. Maƙiya ne kawai suke zuwa.
Shikenan. Duk abin da ake faɗa maka, duk lokacin da zo in ke maka faɗa sai ka ce sharri ne. Wato shikenan, su waɗanda suke faɗa magana akan ka kenan maƙaryata ne? Maƙaryata ne nace ko kuma tambayar ka nake?
Ba wai haka ba ne, amma kuma yanayin abin da suke zuwa su ce ma wani zubin ba haka ba.
Kaga, kana ji na? Ni lokaci ne na in faɗa maka, idan ka ɗauka zai maka amfani nan gaba, idan baka ɗauka ba za ka cutar da kanka ne a rayuwarka. Duk mutumin da ka gani mutumin kirki a rayuwa, kowane iri ne, sai ya zama mutumin kirki tun yana ƙarami. Idan ka ga dattijan banza, to yaron banza ne. In ka ga yaron kirki, to mutumin kirki ne. Saboda haka ina son ka kiyaye, ka shiga taitayinka da shaye-shaye da biye-biye da kake na banza da wofi, ba zai kai ka ba. Ba kwa so a faɗa muku gaskiya. Me yasa wai kai ba ka so a faɗa ma gaskiya ne? To bari in faɗa maka. Tun da har lokaci yayi da kake irin wannan shirita, to ni na amince maka, je ka nemi matar da zaka aura, sai in aura maka. Eh, na amince maka. Ka ji ko? Kuma in na sake jin wani zance na cewar ka je kuna shaye-shaye da waye da waye da waye, baffa, wallahi baffa, ka shiga hankalinka. Idan na sake jin irin wannan magana, baffa, Allah ranka zai ɓaci, ranka sai ya fi na kurar wasa ɓaci. Ka ji ko? Ranka sai ya fi na kurar wasa ɓaci. Ka ji ko?
Tashi ka bani guri.
Allah dai yana gani abin da kai ba daɗi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Wa yake sallama ne haka?
Ni ne nan, ni ne nan. Eh, a fito mun da Rabe ne. Rabe nake son gani yanzu nan.
Rabe baya nan.
Yanzu nan fa na ga ya shige gida fa.
To idan ka bai nuna maka daidai ba.
Haba ina, a fito mun da Rabe dan Allah.
To na ce maka baya nan.
To ki ja mishi kunni. Lalle Rabe abin da yake mana a garin nan ya ishe mu. Gaskiya. Sai ya dinga tare mana yara, ya ci musu gyaɗa bai ba su kuɗi ba, ko ya ci musu abinci bai ba su kuɗi ba, haka ake yi. Kuma yana musu maganganun banza.
Wani irin maganganun banza kuma?
To ki same shi ki tambaye shi, ai ba ƙarya zan mishi ba. Na so a ce gashi ga ki ne. Mu yi magana gani gashi ya ƙaryata abin da mu shegen duka.
Abin me ya kai da zafi haka? To dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Dan Allah dan Annabi.
To a dai ja mishi kunni. Gaskiya ba za mu juri irin wannan abin a garin nan ba.
To insha Allah.
Gaskiya a ja mishi kunni.
Zan ja mai kunni insha Allah.
A ja mishi kunni. Kuma in na kama shi hankalin shi ya tashi.
Allah dai yana gani abin da kai ba daɗi. Ga ƙudiri na. Abin da ka yo shi za a yi malamarin ka yana da ɗamuni.
Yanzu nake ta magana, ina ka shiga kwana biyu?
Inna kenan. Kin san na bar gida ba komai. Shi yasa in je in dawo domin in samu miki abin da zaki ci ki sha ina.
Haka ne, amma kuma ka tafi ba amo ba labari.
To ina ba gashi na dawo ba.
Haka ne.
Ina.
Dama addu'an da nake na ce duk inda kake Allah ya tsare mun kai. Ya damun da kai kuma lafiya.
Gaskiya ne ina. To ina godiya ina. Ina na kaman kin dan rame ne ina.
Yo ba dole in rame ba, tunanin da nake yi na kama na tafiyan ka ba san inda ka je ba. Ai dole in rame.
Ina kaman kwana biyu baka ci dan nama ba.
A ina. A jira ba ke dan wa zai ban kuɗin nama.
To gaskiya ki zo ki je ki ci tsiran bala. Allah ga wannan ki je ki ci tsiran bala, amma zan je in dawo fa ina. Zan je in dawo yanzu ina.
To Allah ya buɗa, Allah ya albarka.
Amma amin ina. Sai na dawo.
To sai ka dawo. Zan ci nama.
Menene
Saboda mata mai yaudara, duk yadda ka kai ga soyayya da mace sai ta yarda.
Wannan kuskure ne bai kamata ba. Dan yi kira musulunci.
Ni ce kai ba musulmi ba ka san yanayin zafin da rayuwar da shi ya sa daga lokacin da ka fara soyayya, idan har wata ta yaudare ka, daga nan za ka gane me nake gaya maka.
Ya kamata ka bari idan ba ku.
Lokacin duka da ka fara soyayya, za ka fahimci
Albishirinku, albishirinku, abinda kuke nema ya samu. Ta Malam Bahaushe yake cewa igiyar ku ta tsinke a gindin kaba. Momi B Collection ke sanar da al'umma ingantattun kaya masu nagarta. Ina mata 'yan kwalisa, ku zo Momi B Collection domin ku gwangwaje da ingantattun kaya masu nagarta. Suna da ingantattun kaya kamar haka: laces, atamfacin gambi, and poplis, plain flower boil. Ba su tsaya iya nan ba, suna da takalma kala daban-daban, sannan suna da jakankuna iri-iri. Momu B Collection kamfani ne da ya haɗa kayan ado na mata kala daban-daban. Za ka iya odan kayan Momi B Collection a ko'ina kake a faɗin Najeriya, sannan a kawo maka shi inda kake so a cikin lokaci ba tare da ɓata lokaci. Ta tanaji duk wani hanya da kayan ku zai iso gare ku a duk inda kuke. Za ku iya samun mu a adireshin mu kamar haka a nan cikin garin Lagos, ko kuma nambar waya kamar haka: 08035765073. Momi B Collection, duniyar gayu, sai kun zo.
Alhaji, wannan yarinya ta riga ta daɗe da mutuwa. Ta mutu?
Tabbas Alhaji, wannan ta riga ta mutu ai.
Alhaji ya kashe ta wallahi. Alhaji ya kashe ta.
A gaskiya kun yi sakaci.
Ana dole ne? To wallahi tallahi ka sani, duk abin da ya faru da wannan yarinyar, wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu da kai.
Haba Alhaji Ma'azu.
Wallahi idan na rasa masoyiyata, wallahi kotu ce za ta raba ni tare da kai.
Sunana Safiya.
Ka gaya wa ƙanwana na gode, yau kwana na 3 a asibiti, amma ta kasa zuwa ta duba ni. Gashi har an sallame ni na dawo gida bata zo ta duba ni ba.
Amma dan Allah dan Annabi, kowaye ina irin ɗurayen gona ne haka?
Umma yawa. Yawa. Yawa ya ce.
Kin zo me a layin nan?
Na zo neman Habiba ne.
To ina so ka sani.
To ka sani, in dai kana so ka burge ni, ka bar wasiya lokacin da ka mutu a birne ka da AC da kuma talabijin din da ka sa a bangonka.
Da talaka da mahaukaci da dabba, ni duk abu ɗaya nake kallon su.
Muna gabatar muku da ingantaccen maganinmu na gargajiya sahihi na Sarki Mai Tala.
Assalamu alaikum. Abin da Allah ya sa na tara ku a wannan rana yau Monday, ina da wani alfarma da kuka min shi na maganin gargajiya wanda na gaje shi ne gurin mai gida. Na zo mu taru a tallata ma waɗanda Allah ya sa bai sani ba. Ina da magani na mace in ba ta da ruwan nono ta aihu a rasa yadda za a yi, ga maganin shi na hannun dama na. Kuma ina da mai magani na ciwon kansa wanda ike in ya kai shi asibiti an yanke ya dawo, ni akwai inda zan yi Allah da gashi maganin a hannun haguna. Saboda haka kuma ina da wani magani wanda zan ba mutum shi, shine gashi nan na hannuna nan, firgici ko babba ko yaro, in Allah da aka yi wannan magani za a dace. To sannan kuma ina da wani magani a nan, shi kuma wannan maganin na ake ganin shi ciki, shi kuma wannan magani idan mata irin masu al'adar nan ya murɗe su, ciwon mara da sauransu, to akwai ga maganin sanan Allah yadda. To saboda haka shi kuma wannan magani da kuga ina cewa zan tallata shi, wasu sun sani wasu ba sani ba. Gado ne na wajen ma'aifina, ya rasu kuma ya bar mu wannan gado. Saboda haka jama'a, wanda bai sani bai sani, wanda ya sani kuma ya ma dan uwansa talle. Kuma ni gurin zama na samu naka, amma ainihin mai gidanmu ina nan a Ribasar, daidai Alfa Bello Ribasar, za a ce masa Alhaji Baba. In an zo nema na ko bana na a same shi, to an gani. Kuma ina da sarauta a fada a gundumar Rahama, ƙasar Bauchi. Saboda haka in ma ba a same nan ba, to nan nake da zama.
Za ku iya samun mu adireshin mu kamar haka a nan cikin garin Saminaka, 'yan gada-gada, Albabello, gidan Alhaji Baba, Riverside, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar wayar mu kamar haka.